Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne naku Umar S. Calypson a koda yaushe. Yau mun zo muku da wani sabon karatu, wani maybe za ku gani kamar sabo ne a wajen mu, amma mu ba sabo bane. Maybe ku zai iya kasancewa sabo ne ko a gurin ku. Amma ga number na nan, so ga mai buƙata zai iya contacting. Wannan shine number na Airtel ɗina, layin Airtel ne. So mutum zai iya contacting domin ƙarin bayani ko kuma domin duba da sauransu. So wannan shine. Yau karatun namu na yau za mu yi magana akan ilimin fuska ne wanda ake cewa sociogamy, ma'ana face reading. Ana karantar karatun nan duk tafiyansu ɗaya da irin ilimin tafin hannu, amma shi wani ya ɗan bambanta ne daga shape ɗin fuskar ɗan adam za a faɗa ma wani hali nashi. Mafi akasari gaskiya fi magana hali. So wannan cartoon ne da na yi creating, wanda da shi cartoon ɗin zan yi muku da yanda za ku fi fahimta a tattare da shi abu mai bayanin da nake so in yi. Yawwa. Zan fara da gashin gira, ku ga gashin giran na caccanzawa. Duk da dai gashin giran da za mu yi bayani ya yi wannan ya ɗan yi bayani na da yawa, amma muku iya kaɗan inda yake wannan cartoon ɗin. Mun samu dama, za mu samu dama mu ƙara muku wani bidiyo. So idan ka lura da wannan gashin giran wanda ka gani ya yi rabe sosai, duk mutum da ka same shi da wannan gashin giran, so wannan bayani ne akan cewa in ka dai ka ga mutum akan irin wannan, so mutum ne mai ƙarfin zuciya. Mutum ne zaka same shi yana da ƙarfi da kafiya akan abu haka. Haka zalika ka samu akan al'amuran tafiyar da rayuwar shi yana iya yin ƙoƙarin yi. Ko karatu ne zaka ga yana dagiya, irin guru by naci kenan ake kiransu ko. So wannan duk shi ne mutum ne mai ƙarfin zuciya, mai kuma burin ganin cewa ya achieving abin da yake so. Kuma duk abin da ya fara so yake ga ya gama kuma ko ya samu nasara a kai. So duk mutum da ka gan shi da irin wannan, so mutum ne mai magana akan ƙarfin zuciya al'amuransu. So na gaba kuma, shi wannan ya haɗe wanda bai haɗan ba. So wannan kishiyan wancan ne, duk da dai ya kusa, za ka samu mafi aksari ya haɗe, amma ba kamar haɗewa da wannan ba, ya dai kusa haɗewa. So mutumin da ke da irin wannan gashin giran da kusa haɗewa ɗin nan, so mutum ne mai tsaurin ra'ayi. Za ka samu yana da tsaurin ra'ayi akan abu haka. So in ka gan shi dai, duk dai ka ga mutum da wannan, shi zai ci abu kaza yake so. Ko da fari ne shi ya dage baƙi ne, to a baƙin shi zai ɗauka ko zai ci gaba da tafiya a haka. In dai ka ga ka canja mai ra'ayi, to sai dai ko ka fi ƙarfin shi ko kuma a'a kai kana gaba da shi sosai. So shi dai kawai kullum abin da yake yi shi ne daidai, ko abin da yake so shi ne daidai shi a rayuwarsa. Shi kawai abin da ya sa gaba shi ne nashi kawai yake so. So sai wannan shi ne na uku. So shi kun ga wannan bai rabe can ba, bai haɗe ba ka wannan, yauwa. Kun ga shi wannan da ya to shape ya tafi shape daidai da ido. So idan ka ga wannan mai irin wannan, to mutum ne mai matuƙar son ganin cewa ya zama shi shugaba ne, ko ya yi son cewa shi isasshe ne haka, ko mai girman kai, ko kuma ka ga shi a komai yana so ya ce shi ne babba ko shi ne gaba da kowa. So irin wannan za ka samu in dai bai haɗe ba, bai kuma rabe can sosai ba, haka zalika bai haɗe ba. So wannan shi ne kawai shi a kowane lokaci shi so yake ga shi ne shugaba ko shi ne sama da mutane ko shi ne sama da iri dai shi ne sama da kowa dai. So za ka samu gashin giran dama bai haɗe da ido ba. So ban ma sa, bai haɗe da ido ba. Akwai shape ma na ido. Wannan sa gashin giran ido. Yauwa. So wannan shi ne shi haka wannan ɗabi'arsa take. So sai wannan yauwa. So still wannan kusan da irin wancan ne wanda na taɓa a farko, amma kun lura shi mai wannan ba wai yawan gashin idon ba, kusa da idon, ba yawan gashin giran ba, kusa da ido. Ma'ana ita girar tashi tana kusa da ido ko? That's mean yayi ƙasa sosai. Don yanda cartoon ɗin yake dai da irin shi zan yi ƙoƙari don ku yi bayani ku gane. To in ka ga wannan dai mutum ne mai calculating mind, mutum ne mai tsara abu, kuma mutum ne mai ƙwaƙwalwan gano ko ya fahimci abu, kuma mutum ne wanda fanni na physics su mathematics za ka samu cewa yana da ƙoƙari. Mutum ne mai lissafi sosai mafi akasari gaskiya. In ka ga mutum da irin wannan, kuma za ka ga mutum mai tunani ne, akwai tunane-tunane tattare da rayuwar shi. Haka in zai fara abu zai canza, in zai fara zai canza. So sai kamar wannan, yauwa. Yauwa, kamar wannan gashin giran a tsaye yake, a tsaye ko. So wannan 'yan dara-dara kenan ko 'yan gadaga kenan. Dama aka samu gashin giransu su a tsaye yake. Da wannan da wannan duk iri ɗaya ne, amma akwai bambanci. So irin wannan in ka ga mutum da irin wannan, shi ɗan dara-dara ne ko 'yan kwarta-kwar. Ko shi duk abin da ya gani kawai ko yake so dara-dara yake ko fili yake fitowa. Ana ganin haka shi ma a tafin hannu. Amma wayannan ina muku na fuska ne.
So za ka ga mutum shi direct kawai, shi abin da yake so kawai shi direct kawai zai faɗa. Irin mutane da ba sa ɓoyewa ko kuma ba sa wannan ɓoye dai abu, su 'yan direct forward ne. So sai batu kuma ido.
Yawwa, so mai Iris eye, mai Iris eye shi za ku samun ƙwayan idon shi yakan ɗaga can sama, ya kalli can sama haka. So idan ka ga mutum da irin ƙwayan idon nan, bari na canza gira, ba gira yanzu nake magana, ƙwayan ido. In dai ka ga mutum mai irin wannan idon, Iris eye kenan, so idon shi na ɗaga can sama, to mutum ne mafaɗaci. Ba mutum ne mafaɗaci, mutum ne wanda ba abun yarda ba ne 100%, saboda bai da gaskiya a al'amuran shi na rayuwa. So wannan shi ne za ka samu mutum ne dai maƙaryaci haka ko mara son yin gaskiya. So idan haka nan gaba kuma akwai mai irin wannan shape ɗin, shape ɗin ido yanzu nake magana. So ƙwayan idon zaka samu ya ƙasa, domin wannan ba dama a canja ƙwayan idon, saboda ƙwayan ido ma baƙi da ja da waye duk akwai ma'anar shi. So shi ina magana shape ɗin ido. So idan mai ka ce kalli ƙasa, sai mutum in ya kalli ƙasa ga idon shi yayi ƙasa sosai ko yayi ciki, yawwa. Ko kuma in ka ce masa kalle ni, zaka ga kamar yana kallon ƙasa, ma'ana shape ɗin idon, yawwa. So idan ka ga mutum mai irin wannan, to is corrupted man. Zaka samu ko a ɗan sanda ka same shi, shi kawai ɗan rashawa ne, corrupted man dai 100%. Zaka samu ko yarinta ne, mutum ne kawai mai very corrupted person. So sai still zan saka kamar misali sa wannan color ɗin. So wani cire shape ɗin ido. So in dai kaga mutum da irin idon nan haka, aka samu ƙwayan idon shi ya ciccika idon, inda farin ƙalilan ne kawai, to mutum ne mai son mata. Za ka samu mutum ne mai yawan sha'awa, kuma gaskiya mutum ne mai son mata sosai sosai. Yana da buri haka na neman mata da dai taɓa mace ko hira ne haka, ko ma mace ce. Duk abin da muka faɗa kan namiji za ku samu kusa kan mace ma haka ne, ko in ce akan mace ma haka ne. So da haka ka samu mutum da irin wannan, gaskiya ba sa jure farin ciki da baƙin ciki, komai zai buge su a ciki, ba sa ɓoye zuciyarsu, kuma mutane masu sha'awa da kuma son mata, ko kuma mace mai son maza. So this next one, akwai wanda aka samu shi yana da ƙaramin ƙwayan ido, ƙaramin ƙwayan ido haka, ɗan ƙan ƙarami haka. So masu irin wannan ƙaramin ƙwayan idon, so za ka samu su komai sirri, komai. Ina da budurwa na kusan haka take, komai akwai abin da ya kamata ta gaya ma ba za ta iya, ba za ta faɗa ba, za ta ce wai sirri ne. Komai su kawai a rayuwarsu su shi sirri ne kawai. Komai ko na ce mata ki ga tafin hannunki, ba za ta iya ta buɗe min tafin hannu. Haka kawai su kawai irin wa'innan komai sirri ne a gurinsu ko a rayuwarsu. So kuma ko suna cikin damuwa, mutane masu zurfin ciki, in short, suna da zurfin ciki sosai sosai a rayuwarsu. So in dai irin ka fahimci suna da damuwa, ka tambaye su me da ya damun ka, ba za su ce ba komai ba, za su iya faɗa ko ciwon kai ke damun su ba za su iya faɗa ba. So wannan shi ne. So sai still akwai, bari na sa wannan shape ɗin idon. To bari na sa misali ƙwayan idon nan. Akwai mai irin idon da za ka samu ƙwayan idon shi yayi nesa da kusa da idon. That's mean ƙwayan idon shi yayi nisa, kuma shape ɗin tsakanin idon shi na dama da na hagu a ɗan kwai ɗan faɗi tsakanin gurin. To irin wannan za ka samu mutane ne masu zumunci, suna da zumunci sosai sosai, kuma irin kusan idon mu kenan. Duk wanda ya ga kusan bidiyo na yana ganin ƙwayan ido na ko yana ganin ido na, so mutum ne mai wannan zumunci kamar yadda ni ma irin nawa kenan. So kuma mutum yana jin abu a zuciyar shi zai fito ya faɗa. Haka zalika duk abin da ke damun shi, mutum ne mai iya bayyana wa mutane damuwar shi, mutum ne shi ma still dara dara. So bari na canza in sa wani abu daban. So yanzu zan taho kalan ƙwayan ido, kalan ƙwayan ido. To mun zo kalan ƙwayan ido. So baƙi mafi aksari 'yan Afirka ka samu suna da wannan. To in ka samu mutum dai gaskiya mai baƙin ƙwayan ido, za ka samu mutum ne mai ɗan takura da matsawa akan abu. Za ka samu in ka kalli ƙwayan idon shi baƙi ƙirin, to mutum ne mai ɗan takura akan abu, ko kuma shi mutum ne mai gaggawa ya ga abu ya faru ko ya yi abu. So akwai wani kalan ƙwayan idon ma fari, fari za a fari kenan ko ba wannan colour farin da na sa ba, amma aka samu nashi fari, yawwa. Misali kamar wannan. So idan ka ga mutum da irin wannan farin idon, so shi kuma mutum ne mai son ya yi abu da gaggawa, bai sa ƙarfi a wajen yin abu.
Za ku samu ko Turawa ka samu sukan sa ƙarfi su ga cewa sun yi abu, ko mutum ne mai bin abubuwa a tsanake, step by step, duk da gaggawar shi, za ka samu sa abu a steps. Sai masu blue eye, blue eye kenan ko kalan me zan ce ne? So by masu blue eye gaskiya wa'inda aka samu masoya ne 100%. Za ka samu masoya ne kuma suna da sha'awa. Let's assume wa'inda suka zama ƙasashen Turawa sun san masu kalan wa'innan idon. Za ka samu kusan kuma haka ne, masu sha'awa ne, suna da sha'awa, kuma mutum ne mai son social life. So solar brown eye, wannan shine wannan brown ɗin, wannan kalan brown ɗin da na saka. So shi idon mutum ne mai abokantaka, za ga mutum ne mai abokantaka. Yauwa, bari na sa yau brown eye, shi mutum ne mai abokantaka haka, mutum ne mai zumunci, mai friendly person dai. At least yanda ka gan shi da wannan brown eye ɗin, ko mace ce, muna da su a Afirka da yawa, ko mace ce ko namiji ko ɗan uwanka ne ko nan kusa yake ko a nesa ne, mutum ne mai zumunci, mai zumunci sosai. Wanda suka yi rayuwa kuma a yankin Turawa sun san cewa akwai wa'inda suke da irin wannan idon, kuma za ka samu musamman yankin Germany da su France aka samu wannan. So akwai hazel eye, shine wannan, wannan shine hazel eye wanda na sa ɗin nan, shine na biyu. So shi wannan zaka samu ya yi mixing, akwai ɗan ja a ciki, akwai ja, akwai brown eye, aka yi kamar mixing. So hazel eye kenan ake kira. So masu irin wannan mutane idon zaka samu they are like kamar celebrities a cikin mutane, ma'ana mutum ne mai farin jini a cikin mutane. Zaka samu dai mutum na da wannan kalan idon, zaka samu cewa ana son shi dai sosai. Saboda mu kamar mu nan a yankin Afirka, za ku samu akwai Turawan da muke son su ko muke kallon fim ɗinsu ko muke jin waƙoƙinsu. So in kun lura da kyau, za ku samu shigen irin wannan idon tattare da su. So sai kuma masu irin wannan idon. So in ka ga mutum mai irin wannan, kun ga ruwan toka ne, so ash kenan ko, su ma Turawa suna da irin wannan idon. So idan ka samu mutum da irin wannan idon, wannan canjawa da kaya, so yawwa da yawwa, kaga har dariya yake. So idan ka ga mutum da irin wannan kayan, akwai kaya idon, mutum ne mai ƙwaƙwalwa, mutum ne mai matuƙar basira. Kun gane, yana da ƙwaƙwalwa da basira, har abu da ba zai ba yana ƙirƙiro ganin ya yiwu. In kun lura, Turawa mafi akasari ku same su da wannan idon, kuma mutane masu tunane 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 haka. So in ka ga mutum da wannan, gaskiya mutum ne mai ƙwaƙwalwa, masu fikira sosai. So sai masu ruwan ganyen nan da su masu ruwan ganyen nan, shi ma ido ne na mutum. In ka samu mutum da irin wannan idon, mutum ne mai ƙwaƙwalwa, shi ma mutum ne mai ƙirƙire-ƙirƙire. So in ka je ka ga mutum da irin wannan alaman, so mutum ne mai ƙirƙire-ƙirƙire, kuma zai iya rayuwa a kowane lungu da saƙo na duniya. Ko ana farin ciki ko ana baƙin ciki, ko ana ji ko ba a ji, zai saje da wannan rayuwar. In ka kai shi Afirka ko ina, kowane yanki na rayuwa, za ka ga ya zauna ya kuma jure. Ko daɗi ne ko wahala ko yaya ne, za ka samu mutum ya jure irin wannan rayuwa. So ban dai sani ba ko ka taɓa rayuwa da irin wannan idon. So amma gaskiya su ma akwai su, kuma suna nan ta yankuna yankuna da sauran guri. To akwai wani wanda aka samu complete eye ɗin shi baƙi ne complete, kamar wannan. Kun ga wannan idon na taɓa akwai fari ko? So shi complete baƙi ne. So wannan suna da wuyan samu a rayuwa ko a duniya, bai su wuce 2% out of 100% ba. So amma in ka ga mutum da wannan, mutane da ake son su kuma suke da buri akan al'amuran rayuwa, kuma idan kana da damuwa za su ga cewa sun taya ka cimma burin damuwanka ko kuma sun sa ka fita wannan damuwar. So irin waɗannan mutane suna da daɗin zama sosai, kuma mutane ne wanda ake son su, ana samu. So don haka a nan ni zan tsaya in dakata, kuma nan ne ƙarshen bidiyo na. Dama ba a wuce irin waɗannan coloring eyes ɗin da na yi magana a kai da kuma gira. So ba a wuce dama wannan da wannan. Dama ka ga wannan da ya haɗe za ka samu, kuma na manta ban yi magana kan ya haɗe ba. So wasu za ka samu suna da kafiya kan abu kuma suna da sauƙin kai. Yawwa, suna da sauƙin kai duk da kafiyansu, kamar Mustapha na nan gidanmu kenan. So za ka samu ga sauƙin kai kuma yana da kafiya akan abu. So wannan shine, a nan zan tsaya da karatun nawa. In Allah ya kai mu next video, akwai dogayen bayanai akan tafin hannu. Dama na ce bari na ɗan tsaya ne ɗan yaɗa zango akan magana akan tafin idon, akan fuska. So insha Allahu sai kuma a cigaba da karatun tafin hannu.
Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Kana nema na ka same ni, ga number waya na kamar haka. Aka same ni a wannan number waya 07016330007. Wassalamu alaikum.